Sai aka fara waye gari da masifar da ba a taɓa ganin irinta ba. Tun daga nan masifa ta fara kwararowa, abinda ba a sani ba, a ce an kashe malami a Najeriya. Sai da kashe malami ɗai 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 a ƙasa da shekara 3, sama da malami guda 10. A kashe wani a Sokoto, a kashe wani a Zaria, bayan an kashe wani a Kano, a kashe wasu a ina ne, a kashe wasu a ina ne. Aka dinga bi ana kashe malamai, aka koma ana kashe 'yan gari. Shikenan, tun daga ranar Allah ya buɗe ƙofofin musiba a cikin mutane. Jinin wa'annan malaman ya tafi a banza, babu wanda zai iya bin jininsu, shi kansa saban Allah ne. Da ya sabu masu iko su tsaye da haddin jinin, aka ki tsaye da haddin jinin, ya tafi. Ana nan muka ce ba wanda zai yi, ba wanda zai iya, sai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi kansa wannan tunanin saban Allah ne, mu ce ba wani saiwa ne. Sai da muka tafi akan kuskuren, an riga an yi zaɓen an wuce. Sai daga baya kuma rigingimu sai suka dawo da mu cikin hayyacinmu, muka gane wannan kuskuren tunani muka yi. To kuma sai Allah ya sako kidnapping a tsakaninmu. Muna jin sa a wasu gurare, a wasu gurare daban-daban: Sokoto, Zamfara, Zaria, Kaduna, Katsina. A nan muke jin labarin kidnapping. Yanzu ga shi ya tsallako Kano. Da ya shigo Kano kuma ya shigo da wani hali mafi munin hali da aka taɓa ji, wanda aka gwada wa yarinya ƙanƙanuwa tsagwaran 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 rashin mutunci da tsagwaro na rashin imani da madara ta rashin tausayi. Yarinya ƙanƙanuwa a shayar da ita madarar ɓera, madarar ɓeran nan ta shiga ta busar mata da hanta, ta busar mata da saifa, ta busar mata da hunhu, ta busar mata da hanji, ta tsayar da numfashinta, ta sa mata ciwon ciki mai tsanani, ta mutu a wannan halin. Sannan a nemo buhu, ɗan adam mai daraja a haramta masa sallah, a haramta masa likabanin musulmai, a haramta masa jana'izar da aka tanada don musulmi, a sassara ta, a sata a cikin buhu. A ƙaulinsa ya ce shi bai sara ta ba, amma dai da ya sa ta ya ga tana da tsayi, sai ya karya kafarta don ta shige cikin buhun. Wannan amsar bakinsa kenan. Sannan.